Hadisi na gaba an karɓo shi daga Abdullahi dan Mas'ud, yarda Allah tabbata gare shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, ma asaba ahadan qaddu hammun, hammun damuwa, ma asaba ahadan bai taɓa samun wani ba qaddu da ɗai. Duk wanda wata damuwa ta same shi, wala hazanin ko baƙin ciki, faƙala ya ce, ya karanta wannan addu'ar, ya ce Allahumma ya Allah, inni abduka, ni bawanka ne, wabnu abdika, ɗan bawanka, wabnu amatika, ɗan baiwarka, nasiyati biyadika, gashin kaina yana ga hannunka ya Allah. Me ma'anar gashin kaina yana ga hannunka? Duk wanda an ka kama gashin kansa nan, gashin goshinsa an ka riƙe, to shikenan bai iya komi sai yadda an ka juya shi. Ina fatar kun fahimta. To kaga ana kinaya da kama gashin kai da mallakar abu. Duk wanda aka kama gashin kansa, to kenan an mallake tasarrufinsa gaba ɗaya yana hannun wanda ya riƙe mai gashin kai. Bai iya komi, bai iya juya sai yadda an ka juyar da shi. To shine ma'anar nasiyati biya daga gashin kaina yana ga hannunka. Ma'ana al'amurra na, mulki na da tasarrufi na da komi nawa yana ga hannunka ya Allah. Madin fiye hukumuka, hukuncinka mai shuɗewa ne gare ni. Adalun fiye qada'uka, hakan ga hukuncinka kuma adalci ne gare ni ya Allah. Duk abin da ka hukunta na yadda da shi. As'aluka, ina roƙonka, bi kulli ismin, saboda kowane suna, huwa laka, wanda yake naka. Ba Allah yana da sunaye ba? Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. To ina roƙonka saboda sunanka, ina roƙonka da kowane suna naka, sammaita bihi nafsaka, wanda ka kira kanka da shi, aw anzaltahu fi kitabika, ko ka saukar da shi cikin littafinka. Akwai sunayen Allah cikin Alƙur'ani. Aw allamtahu ahadan min khalqika, ko ka sanar da shi ga wani daga cikin halittunka. Aw ista'tharta bihi, ko ka keɓanta da sanin sa, fi ilmil gaibi, ga iliminka na gaibi, indaka, a wurinka. Akwai sunayen da Allah shi ya keɓanta da bai sanar da kowa su waɗannan sunayen nashi ba illa shi. Eh? To ina roƙonka albarka waɗannan sunayen, an taj'al alqur'ana, ka sanya qur'ani, rabi'a qalbi, ya zan farin cikin zuciyata. Asalin kalmar rabi ana nufin kaka. Laraba suna da rabi'i guda biyu. Suna da rabi'i na watanni, suna da rabi'i na zamani. Rabi'i kamar Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Akhir ɗin da muke ciki ko? Kaga don rabi'u ne. To rabi'u na watanni kenan. To akwai rabi'u na zamani. Zamani sun kasa su kashi huɗu. Akwai zamanin bazara, akwai zamanin sanyi, akwai zamanin rani, sannan akwai zamanin kaka. To zamanin kaka shine waqatul rabi. Kun lura da kaka, ba kaka uban uba ko uban uwa ba. A'a, kaka ta zamani, lokacin kaka, lokacin wadatar abinci. Yaushe ake yin kaka? Ga ƙarshen damina, madalla. To lokacin kaka, lokacin ƙarshen damina, me wannan lokacin ya ƙumsa? Ka ƙarshen damina na ruwa ba su ƙara ɗaukewa ba. Don haka yanayin yanayi ne mu'tadilun, madaidaici, sanyi bai yi tsanani ba, zafi bai yi tsanani ba. Sannan an kai kaka, an kai ga wadatar abinci, kowa waɗanda ke jin yunwa yanzu an kai ga abinci, yanzu kowa ya waye, lokaci ne na farin ciki. To yadda kaka take faranta ran mutane, to sai annabi ya yi amfani da ita ga farin ciki. Yace an taj'al alqur'ana, ka ina roƙonka ka sanya qur'ani rabi'a qalbi, ya zan abin farin cikin zuciyata, yadda lokacin kaka ke faranta ran mutane, da an kai kaka yanzu kowa ya waye. Saɓanin lokacin rani, sanda ake cin garin kwaki ana kari oba, amma yanzu an kai kaka kowa ya kawo abinci gida. Don haka daidai da waɗannan da na ɗan tamuye za ka ga sun ɗan mai da komaɗa. Eh? To shine ma'anar ina roƙonka ya Allah an taj'al alquran, ka sanya qur'ani rabi'a qalbi, farin cikin zuciyata, wa nura sadari, kuma hasken ƙirjina, wajala a huzni, kuma ka sanya shi ya zan abin ga ya zan yayewar bakin ciki na, wa dhahaba hammi, da tafiyar da damuwata. Wannan ita ce addu'ar.
To mutum bai taɓa shiga cikin damuwa ko baƙin ciki ya karanta wannan addu'ar ba, annabi ya ce illa azaballahu azza wa jalla, face Allah mai girma da buwa ya tafiyar mishi da hammahu, damuwarsa. Duk damuwar da yake ciki ka karanta wannan addu'ar, Allah zai tafiyar ma da ita. Wa abdalahu, kuma Allah zai musanya mishi makana huznihi, maimakon baƙin cikin da yake ciki, farahan, Allah zai musanya mishi da farin ciki. Kaga wannan ita ko maganin baƙin ciki da damuwa ko? Eh. Ina take? Allahumma inni abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatika, nasiyati biyadika, madin fiya hukumuka, adlun fiya qada'uka, as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka, aw anzaltahu fi kitabika, aw allamtahu ahadan min khalqika, aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka, an taj'ala al-qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jala'a huzni wa dhahaba hammi. Iyakar addu'ar kenan. To sadda duk mutum ya karanta wannan addu'ar, babu sadda mutum zai karanta wannan addu'ar illa azhaba Allahu azza wa jalla hammu, face Allah mai girma da buwa ya tafiyar mishi da damuwarsa, wa abdalahu, kuma Allah ya musanya mishi makana huznihi, maimakon bakin cikin da yake ciki, farahan, Allah ya musanya mai da farin ciki. Allah ka yaye mana damuwa da bakin cikin da muke ciki. Qalu, sai sahabbai sun kace, ya Rasulullah, ya manzon Allah, yan bagilana, yana kamata gare mu an ta'allama haula kalma, mu nemi sanin waɗannan kalmomin. Qala ajal, ya ce a na'am. Ajal mai ma'anan na'am. Yan bagi, yana kamata, liman sami'ahunna, ga duk wanda ya ji waɗannan kalmomin, an ya ta'allama hunna, ya nemi sanin su. Rawahu Ahmad, Imamu Ahmad ya rawaito wannan hadisin. Wal Bazzar, da Imamul Bazzar, wa Abu Ya'la, da Imamu Abu Ya'la, wa Ibn Hibban, da Imamu Ibn Hibban fi sai cikin littafinsa, wal Hakim, da Hakim, kulluhum, dukkan su, an Abi Salamat al-Juhani, sun karbo daga Abu Salma al-Juhani, an al-Qasim ibn Abdurrahman, shi kuma Abu Salma shi ya karbo daga Qasim da Abdurrahman, an abihi, shi kuma Qasim da Abdurrahman shi ya karbo daga babansa Abdurrahman dan Abdullahi bin Mas'udin, an ibn Mas'udin, shi ko Abdurrahman dan Mas'ud shi ya karbo daga mahaifinsa Abdullahi dan Mas'ud, yadda Allah tabbata gare shi. Wa qala al-Hakim, Imamu Hakim rahimahullah ya ce sahihun, wannan hadisi ingantacce ne, ala sharɗin Muslim, ya zo akan sharɗin Muslim, in salima, amma in hadisin ya kuɓuta, min irsali Abdurrahman, daga irsali Abdurrahman, an abihi, daga babansa. To in babu wannan shi ba ta irsali, to hadisin sahihi ne. Qala al-Hafiz, Hafiz al-Munziri rahimahullah ta'ala sai ya ce lam yaslam, to bai kuɓuta ba. Kaga hadisi yana da illa kenan. Albani ya ce in jiwa wannan hadisi ya kuɓuta, wannan hadisi hadisi ne sahihi kan tagariya. Ina fatar kun fahimta. Wa Abu Salma, shi Abu Salma ɗin can Aljuhani, ya ci zikiru, ambatonsa zai zo in near future insha Allah ta'ala, zai kawo magana game da shi nan gaba. Wannan hadisi hadisi ne sahihi. Kun ji wannan addu'ar maganin mecece? Baƙin ciki da damuwa. Allah ka yaye mana baƙin ciki da damuwar da muke tare da su.